Manufofin da muka kafa wannan ƙungiya, a manufarmu shine mu wayarwa da al'umma kai akan game da jam'iyyar APC da waɗanda suke wa Dauda Kahutu Rarara kallon cewa wani abu yake yi daban ko na son rai a yanayin waƙoƙinsa da yake saki. To mu wannan ƙungiyar mun kafa ta lungu da saƙo saboda mu wayarwa al'umma kai, saboda tunanin da suke wa mai gidanmu, wannan tunani wani tunani ne daban na masu son zuciya da suke so su ɓata mai suna.
Wai tunanin me suke?
Babu jahili illa da zai zo ya ce min gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
Mu da ake cewa dan talaka ike, ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taba ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Abin da yake tafe da ni a magana ce akan ƙungiyarmu. Mun zo muna ayyuka akan ƙungiyar nan namu, muna so kuma ayyukanmu, saƙon da muke badawa ya je ga al'umma. Manufofin ƙungiyarmu dama mu ko da yaushe shine aikinmu mu tallata manufofin ƙungiyarmu da abin da muke wa aiki a ƙungiyar.
A shi Dauda Kahutu Rarara da kake maganar ƙungiyar masoya Dauda Kahutu Rarara. Wai shin shi da saninsa kuka kafa wannan ƙungiya ko a'a kun kafa ta ne kawai domin ku burge shi a matsayin ku na masoyansa?
Yawwa, a wannan tambayar taka na ji daɗinta. Wannan ƙungiya mun kafa ta ba sanin a Dauda Kahutu Rarara, saboda mu masoya ne ga shi, kuma muka ga ya kamata mu ƙirƙiri wata ƙungiya da za mu ke taimakawa junanmu a matsayinmu na masoya a Dauda Kahutu Rarara da jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya. Mun tara masoya lungu da saƙo, domin wannan ƙungiya tamu ba ta tsaya wai iya a Kano ba ne ko Jigawa ko wannan ko dai Bauchi ko ina ne. Ƙungiyarmu duka jihohin arewacin Najeriya, a kowace jiha muna da rassa a ƙungiyance, muna da shugabanni. Amma ƙungiyar nan tamu tana da manufofinta kuma tana da dokokinta.
Ga Rarara, sannan kuma kun jingina jam'iyyar APC. Wai wanne kuka ɗauka a ciki? Ƙungiyar ta Rarara ce ko a'a ta jam'iyyar APC ce?
Ƙungiya tsantsar masoya Dauda Kahutu Rarara ne. Duk wanda zai so Dauda Kahutu Rarara ka ɗan jam'iyyar APC ne.
To ai ana iya canja jam'iyya ko da yaushe, zaka iya ji an ce an canja jam'iyya. Idan ya canja jam'iyya bin sa za ku yi ko a'a in ya canja jam'iyya shi za ku canja?
Eh, haka ne, wannan magana ta haka haka take. A shi mai gidanmu ne, tsaninmu ne kamar a siyasance, saboda mu masoyansa ne. A kuma muna ganin ko da wai ya canza jam'iyya ko wani wannan, balle ma ba ma tunanin zai iya canza jam'iyya, saboda APC ita ce gidansa, kuma a nan yake tallata manufofinsa. Muna fatan a APC nan insha Allahu ba zai taɓa wai wani wai canza jam'iyya ba ko wani wannan ko ya juya mata ba, saboda jam'iyyar APC kamar uwa ce a gare shi, kuma jigo ne shi ma a jam'iyyar APC.
Da wace manufa kuka kafa wannan ƙungiya?
Da manufofin da muka kafa wannan ƙungiya, manufarmu shine mu wayarwa da al'umma kai akan game da jam'iyyar APC da waɗanda suke wa Dauda Kahutu Rarara kallon cewa wani abu yake yi daban ko na son rai a yanayin waƙoƙinsa da yake saki. To mu wannan ƙungiyar mun kafa ta lungu da saƙo saboda mu wayarwa al'umma kai, saboda tunanin da suke wa mai gidanmu, wannan tunani wani tunani ne daban na masu son zuciya da suke so su ɓata mai suna.
Wai tunanin me suke?
Suna tunanin cewa a mai gidanmu yana abu ne domin kuɗi ba don wai talaka ba, kuma wannan saɓanin haka ne, saboda mai gidanmu shine yake ɗaukar kuɗinsa Da ya je ya ɓata fasahi da wannan lokacinsa da dai abubuwa da ya ɓata lokutansa, ya ƙirƙiri waƙa ya sake ta, har ya je ya samu kuɗi, aka samu aka ɗan bashi wani abu, ya zo ya tara mutane al'umma ya ba su wannan abu. Kaga ko ai wannan ba ƙaramin mutum ba ne, kuma mutane suna mai wani irin kallo a arewacin Najeriya, kai a mawaƙan Najeriya babu ya Dauda Kahutu Rarara. Shi ne yake ɓata kuɗinsa ya ba wa al'umma domin biyan buƙatunsu.
Wai biri ya yi kama da mutum, idan ka jiyo irin waƙoƙin da yake, duk da irin halin matsi da ake ciki da kuma irin halin ko in kula da gwamnati take yi da al'umma, sai ka ji ya ja bakinsa ya shiru. In ka ji waƙa, to yabo zai yi wa ɗaya daga cikin 'yan siyasa ko kuma jigo a gwamnati.
Eh, in al'umma suka ga ya ja bakinsa ya yi shiru, ai ba wai yana nufin ya bar abun ba ne. Shi mutum ne wanda ba komai yake fitowa ya bayyana shi a midiya ba. Wannan shi ne.
Ita wannan ita wannan ƙungiyar taku, shin shi Dauda Kahutu Rarara ya zuwa yanzu da take da rassa a duka jihohin arewacin Najeriya, ya san da tafiyar taku ko kuma wace irin gudunmawa yake ba ku?
Yana ƙoƙari yana da Yes, a wannan ƙungiya ta mun kafa ta a baya, in baka manta ba na faɗa ma bai san da wannan tafiya ba. To amma kuma muna so ya sani, tunda yana dab da ya sani ɗin, akwai taro da muke buƙata za mu yi, muna so shi da kansa zai zo ya ƙaddamar mana da wannan ƙungiya insha Allahu. Har yanzu dai muna tantance tantance na shugabanni, tunda mu ba wai kowa za mu ɗebo kara zube mu sa ba, sai wanda yake kishin tafiyar jam'iyyar APC kuma yake masoyi ne ga Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Wannan su muke sa su shugabanta a ƙungiyar nan namu lungu da saƙo. Muna kuma da ciyamomi har na local government, banda na state, da sakatarori da komai a ƙungiyar nan. Kuma har yanzu muna ci gaba da tantance al'umma a game da wannan tafiyar tamu. Mu dai insha Allahu muna fatan nasara a gare mu da ma arewacin Najeriya da ƙasar nan tamu baki ɗaya.
Idan wani yana so ya shiga wannan ƙungiya, musamman ma 'yan jam'iyyar APC kamar yadda ka faɗa, kuma magoya bayan Dauda Kahutu Rarara, ta yaya zai shiga?
Eh, muna da matakai a kala-kala. Na farko, in mutum yana so ya shiga wannan ƙungiya, na farko za mu yi wa ciyaman ɗin local, wannan na farko ciyaman ɗin local government. In ba mu da ciyaman a local government, in mutum kamar ka san ana wa membobinmu magana, wani memban namu zai yi wa shugaba magana. To duk shugaban da duk mutum a inda yake, za mu yi ƙoƙari shugaban wannan guri ya tantance shi ya sa shi a wannan tafiyar. Kuma tantancewa sai an tabbatar da sahihancin mutum, cewa mutum wannan a soyayyar da yake wa jam'iyyar APC ba wai na bogi ba ne, a soyayyar da yake wa Dauda Kahutu Rarara ba wai na bogi ba ne, shi ne muke sa mutum. In muka tabbatar mutum yana da wani matsala da zai kawo mana cikas a tafiyar mu, tafiya ce ta haɗin kai kuma da taimakon al'umma, tunda tafiyar nan muna taimakon junan mu a ita ma. Ta silar tafiyar nan akwai mutanen da bamu sani ba da yawa mun san su a ƙasar nan kuma a jihohi daban-daban. Za ka ga mutum ya tafi ya je ya yi zumunci da ɗan ƙungiya abokinsa. To kaga wannan tafiyar ko iya haka alhamdulillah. Kuma muna fatan tafiyar nan tamu ta ci gaba da haɓaka, duk da yanzu har a yanzu ma alhamdulillah tafiyar nan tamu tana tafiya yadda ake buƙata.
To ƙungiyar nan tana da jagorori?
Ƙungiyar nan tana da jagorori mana, tana da jagorori, jagororinta suna da yawa ma, tana da jagorori yawa.
A menene saƙonka na ƙarshe, musamman ma ga masoya Dauda Kahutu Rarara da kuma shi Dauda Kahutu Rarara?
Eh, saƙona na ƙarshe ga masoya Dauda Kahutu Rarara da shi Dauda Kahutu Rarara, na farko masoya su yi haƙuri. Kar su ji ana aibata mai gida, dama ita alamun ɗaukaka ne, dole sai ka samu 'yan hassada da baƙin ciki. Akwai wanda kawai zai ci ma mutunci sanadin ɗaukakar da kai. To muna yi wa masoya bishara da cewa su yi haƙuri, kada su biyo zuciya. Duk mutumin da yawa mai gidanmu mummunar fahimta yake zagin sa, su rabu da shi.
In sun ga za su iya yi masa wa'azi akan ya gane, ba wai ya daina zagin ba, ya gane abin da yake ba daidai ba ne, tunda wani ko ka ce mai ya daina, ba zai daina ba. Don haka muna ba wa masoya haƙuri kuma a ci gaba da abubuwa, kuma insha Allahu wannan ƙungiya tamu za ta share kukan masoya da sauran mabiya da wanda ma ba su shiga ciki ba, tunda ƙofar ta a buɗe take. Wannan shi ne. Kuma muna jinjina ga Dakta Alhikima, saboda haƙiƙa Alhikima mutum ne adali, mutumin kirki, saboda yadda yake wa masoya muna jin daɗi. Wasu 'yan ƙungiyarmu ne, wasu suna cikin jagororin ma tafiyar tamu. To muna godiya ga Alhikima. Ba mu san irin karamci ba sai da ka shigo fadar oga, ka zo kake yi ƙoƙari ka haɗa masoya, ka haɗa kan masoya, ka dai san dai masoya dai an share musu kukansu kuma an musu abin da suke so. Ko iya wannan muna godiya ga Dr. Alhikima.